Barka da safiya masu kallon mu, barkanmu da uwar haka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Barka da Safiya. Kamar yadda kuka sani, shirin Barka da Safiya shiri ne wanda yake ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Sunana Aisha Salisu Muhammad tare da abokin aiki
Salisu Ibrahim Gadas, wanda za mu kasance tare da ku a cikin shirin Barka da Safiya na wannan safiya. Shirin Barka da Safiya shiri ne wanda ke kawo muku ƙayatattun shirye-shirye domin jin daɗin ku da kuma iyalanku. Sannan mukan yin tsokaci akan wani maudu'i da ya shafi ƙasa ko kuma al'umma baki ɗaya. Amma masu kallon mu, kafin nan ku dakace mu.
Ga wanda yake son dafa dukan dafa'i a cikin abin da ake dafa dafa da shi daga cikin madafan iko. To dafan dole ne mai neman dafa dafa ya dafa ginshikin kyakkyawan madafar iko don gudun dafa keya na rashin madafa a madafan iko. Ya madafar take? Ina ake dafawa madafar ta zama abin dafawa? To madafar madafan iko ba ta tabbata a matsayin kyakkyawar madafa har sai wanda suke kan madafan iko suna dafa gaskiya. Shi yasa tsarin ya zama babu laifi a nuna wa mai madafan iko dole ne talaka a jikin ikon yake da madafa, kar mai madafan iko ya dafe masa abin da zai gagara dafawa. Shirin Madafan Iko na farin wata sha kallo ya sake sabon zubin dafawa wa mai kallo sanin ilimin da ke cikin madafan iko da yadda mai madafan ikon zai tsaya a kan madafar iko ya dafa wa ƙasa da talakan ƙasa a cikin madafan ikon. Wurjan wurjanjan ake faɗan gaskiya a cikin shirin Madafan Iko na farin wata sha kallo. Ai fidar fashin baki, ai li'irabi, babu tsoron wuzur wuzur na zara idan wani mai makafan nufi a madafan iko. Malam, kalli shirin Madafan Iko a farin wata sha kallo ko a tashoshinmu na Radio Vision da ke jihohin Kaduna, Kano, Katsina, Zamfara, Sokoto, birnin Kebbi, Kana da Gombe da birnin tarayya Abuja. Gyan gyaran gyan, kaji yadda ake tsage gaskiya.
Barkanmu da dama masu kallon mu, ina fata kuna tare da akwatin talabijin ɗinku inda kuke ganin Barka da Safiya a daidai wannan lokacin da muke kawo muku da shi. Kamar yadda kuka sani, shirin Barka da Safiya na ɗauke da abubuwa daban-daban inda muke kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa. Mu tattauna akan abubuwa da suka shafi al'umma, ƙasa da kuma abubuwa da suka shafe mu gabaki ɗaya. Sai kuma mu kawo muku waƙoƙi na musamman wanda zai sa muku daɗiɗɗuka a cikin rayukanku. Barka da safiya.
Barka da safiya, Aisha.
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya aiki?
Ya yau, ya gajiyan jiya?
Yau take Alhamis.
Wannan haka yake.
Akwai gajiya.
Akwai gajiya fa.
Eh, ai rayuwa ta canza gaba ɗaya.
Yau da gobe. Gaskiya ne.
Abin da yake tayar mana da hankali shine zaka gani cewa akwai yunwa, ga rashin kuɗi, ga talauci da ya ma kowa ƙamari, ga mota da yayi wahala, mutane nawa suke takawa suke komawa gida.
Gaskiya ne.
Mutane nawa suke zamtowa suna bacci ba su ci ba ba su sha ba. Haka kazalika rashin tsaro ya yi ƙamari sosai, inda wasu wataran za ka ga mata suna shiga ƙalubale na musamman akan abubuwa da yake shafan mu na rayuwa da kuma sauran kafafe. Salisu, kafin mu shiga maudu'i na ci ina da faɗakarwa kaɗan ko kuma jan hankali ko kuma zan iya cewa tsokaci na kaɗan da zan yi a rayuwa.
Tunatarwa. Kina da tsokaci. Na.
Mace ce kina zaune a gidanku, kin kare mutuncinki, kin nuna cewa ke 'yar gidan mutunci ne, kuma kin kare hakkinki, kuma ba ta inda za ki yi ko kuma ki nuna cewa kin bayyana kanki ko kuma kin tozarta kanki ta shiga na kirki, na fita na kirki, na kamun kai da kike da shi, na tarbiyya da iyayenki suka baki. Kaicona kaɗan kenan daga ciki, sai gashi nan an shigo gidanku ɓarayi sun keta hakkinki, sun ci zarafinki, kuma sun tozarta ki inda ta kai har kin haifi yaro a gidanku, ko kuma kin je wato wani waje kin ɓuya don wannan baƙin cikin da yake ciki. Wasu ma suna yarda yaran akan titi, wasu kuma sun kashe 'ya'yan saboda suna kunyar duniya su san halin da suke ciki. Kuma a irin wannan batu sai ka ga cewa maza suna ƙyamatar su, ba su son su yi mu'amala da su, kuma ba su son su yi aure da su. Wannan abin da ya faru kaɗan Ya zamto cewa ke kin zama 'yar iska. Wannan batu in ƙanwarka ce ko 'yarka ko kuma babarka hakan ta faru da kai, za ka ce mata ba ta da tarbiyya ko kuma za ka ce mata ita 'yar iska ce?
Gaskiya Aisha, wannan ba ƙaramin abin tausayawa ba ne, musamman kina wannan tsokacin sai nake ji a raina cewa za a samu mutumin da bai da imani irin wannan, saboda abin da zai baki tausayi a ciki shine kalmar ki na cewa ta yi ƙoƙarin kare mutuncinta na farko da mutuncin iyayenta da suka bata, wanda ita ba irin mai shigan nan ne na banza ta fita ba ko fita irin yawace yawace, amma tana nan kawai sai irin wannan bala'i ya zo afka mata inda take ƙoƙarin kare mutuncinta, ƙarshe su ci mata zarafi, su lalata tarbiyyarta, kuma a tafi a barta.
Ko fita ma.
Wannan yayi sanadiyan lalacewar rayuwarta. Ƙarshe kuma al'umma su zo su sake ba da nasu gudunmuwa wajen ƙyamatarta, wajen ƙin yin mu'amala da ita, alhali kuma wannan abu ne ya zo ya same ta a gida, ba wai ita ta je ta same shi ba. To wannan gaskiya Aisha abin tausayawa ne, sannan kuma ya kamata mutanen da suke gudun ko kuma suke gujen ire-iren wa'annan mata su gane cewa fa kamar yadda ka faɗi, idan 'yarka ce ko kuma idan matarka ce ko mahaifiyarka ko wata daga cikin danginka irin wannan abin ya faru da ita, zaka so a kyamace ta ko zaka so a yi mata irin abin da kai kake ma wannan abin da ya faru? Ya kamata musamman maza ko kuma iyaye su gane cewa kuskure ne a kyamace irin wa'anda abubuwan nan ya faru da su.
To batun mu kenan yau da za mu tattauna, inda mata suke shiga ƙalubale ta inda ake cin zarafinsu ko ake keta haƙƙinsu a gidajen iyayensu, ko kuma inda ake ɗauke su a gari a gudu da su a keta haƙƙinsu.
Mm.
Ka san abin dubawa a nan shine mata da yawa suna cikin wannan ƙalubalen, kuma mata da yawa sun kashe rayukansu a irin waɗannan abubuwa.
Mm. Mm. Damuwa.
Wasu ma sun sa a kansu cewa depression ya shiga cikin ƙwaƙwalwansu, inda su ne suka samu issue na shaye-shaye, cin wani abubuwa na shiga cewa to okay.
Mm. Mm.
Abin dubawa a nan shine, bari in maka misali.
Mm.
Ke kina gidanki, kina gaban iyayenki, kuma duk wani mutunci na inda ƴa mace za ta bi wallahi ta kare kanta, kuma a hakan ne a gidan mahaifinta aka zo aka keta haƙƙinta, kuma har ta kai da cewa ta haifi 'ya'yan.
Mm. Mm.
Mata da yawa sun shiga irin wannan ƙalubalen, wasu sau tari sun kashe 'ya'yan da suka haifa, wasu sun zubar da cikin saboda ba don komai ba, saboda ba sa son duniya ma ta san irin halin da suke ciki.
Mm. Haka ne.
Wasu kuma sun yi sanadiyya akan dalilin zubar da wannan cikin na su rasa rayukansu, wasu kuma za ka ga cewa haihuwar ma su da haihuwa har abada batun irin wannan abubuwan da yake faruwa.
Sun rasa rayukansu. Har abada. Mm.
In ka duba masu garkuwa da mutane sau tari an ma faɗa mun ji abubuwan da ke faruwa inda suke ɗaukan matanmu suke tafiya da su cikin daji, suke lalata da su, suke wasu ta'agara da su, wasu ma za ka ga sun haifi 'ya'ya biyu uku a can da wanda ba su sani ba, wasu ma sun ɗauki cututtuka da yawa a gari, STD nan ba da su ba, HIV ba da su ba, to ba duk wani abin da ya shafi cututtuka manya-manya za ka ga sun taho da shi sun dawo da shi.
Mm. Mm. Cututtuka.
A hakan sun dawo 'yan gari suna ƙyamar su ko kuma 'yan gidansu ma suna ƙyamatar su saboda irin waɗannan abubuwa da suka je suka ɗauko a wajen da aka yi garkuwa da su.
Mm.
Na biyu kuma ɓarayi da suke shigowa cikin gidajenmu, za ka ga cewa akwai marasa imani inda za ka ga cewa sun yi lalata da uwa da ƙanne da yayu mata, za ka ga cewa duk sai da suka bi suka yi lalata da su. Inda ƙananun yara za ka gansu da ciki, wasu su kashe 'ya'yan, wasu kuma su haifi 'ya'yan, amma za ka ga ba namijin da zai kusance su saboda an laƙanta ta a cikin wato unguwa cewa wannan yarinyar 'yar iska ce, ba ta da kamun kai, saboda a hakan ne ma ko kuma shigan da ta yi ya kai da cewa an mata wannan abun.
Mm. Mm. Kaza ya faru da ita. Mm.
Duk inda mace take, idan lokacin da za ta kwanta a ɗakinta ne, in ke kaɗai ne za ki iya shigan da duk kika ga dama ki shiga na kwanciya, ba mu ce shigan banza ba da sauransu.
Mm.
Akwai matan da za ka ga cewa idan za su yi shigan bacci ba sa son abin da zai takura su don yin bacci. Wasu kuma za ka ga cewa sun saka riga da wando ne kawai normal kaya, amma bai hana ɓarayin su ce sai sun yi wannan lalatan da su ba.
Mm. Mm.
So a hakan ne za ka ga cewa wa'innan 'yancin matan na ya kawar, inda za ka ga cewa su ba da sana'a ba, su ba daga neman aiki ba, su kuma ba da yin auren ba. Sai mace ta ga cewa to menene zaman rayuwarta ma a duniya?
Mazajen da ya kamata su aure ta sun ce ba za su iya auren ta ba, ba don komai ba saboda wannan abin da take da shi, ko tana da ɗa ba a wajen aure ba, ko kuma ana mata tunanin ita karuwa ce da wani ma sunaye wanda bai dace a dinga faɗin irin waɗannan sunayen ba. So kaga irin wannan abun ba babban babban ƙalubale ne ga 'ya'yanmu mata da kuma ƙananan yara mata da suke tasowa, saboda duk inda ka ce to wance ɓarayi sun yi wani abu da ita ka ƙi aurenta, so idan ƙanwarka ce aka mata haka, ya za ka ji a ranka? Maza ina ganin irin wannan abubuwan ba sa tunanin ganin cewa ko suna da ƙanne ko za su haifi mata ko kuma wani abu gabaki ɗaya da ya shafi mata ma gabaki ɗaya. Amma ba zan cika masu kallo da surutu ba, muna da babbar baƙuwa inda babba ce take da ƙungiya na kare haƙƙin mata, inda ta yi gwagwarmaya sosai a cikin irin waɗannan abubuwa, kuma ta ga irin waɗannan abubuwa da suka afku, wanda za ta shigo ta mana bayani filla-filla akan batun da muke tattauna. To baƙuwar mu, barkanmu da kasancewa da ke a cikin shirin namu na Barka da Safiya. Masu kallon mu za su so su san wace ce ke da kuma aikin ki da kuma yanayin abubuwan ki.
To a taƙaice dai sunana Ruƙayya Nazif Tahir.
A batun da muke tattauna a nan shine yadda maza suke kallon mata a lokacin da aka keta haddinsu, wato cin zarafinsu da aka yi, na inda ɓarayi suke shigowa cikin gidajensu su lalata su, su yi mu'amalan banza da su, ba ƙanana ba, ba manya ba, kuma ba 'yan mata ba. Wani ɓangaren ma masu garkuwa da yara, wato wani ɓangaren ma masu garkuwa ga mata, za ga cewa an sace mata, an je an yi lalata da su. Wasu za ka ga suna da 'ya'ya biyu, wasu ma za ki ga sun faɗa wani abu na yanayi cewa halin da suka shiga 'yan unguwansu suna ƙyamatar su na cewa an canza musu suna, ga wancan bata da kamun kai, ita ce sunan 'yar iska, bata kama kanta ba, saboda abin da ya faru a wannan lokacin da ɓarayi ko kuma wani mu'amala cikin irin wannan ya afku da ita. So mata da yawa sun faɗa irin wa'innan yanayi. Na san kina da abin faɗa akan wannan.
Sosai ma kuwa. Mata da yawa sun faɗa cikin irin wannan mawuyacin halin. Kuma abin da ma zai ƙara ɗaga miki hankali shine duk macen da aka yi wa wannan ƙaddarar nan ta zo ta same ta, sai ki ga maƙotanta da 'yan gidansu, har daga cikin gidansu ma za ki gani an ƙi fahimtar ta. Mutanen waje, ƙawayenta da suke tare da ita an raba su, an ce ku daina kula wacce. Irin wannan abun sai ki ga ya sa wa yarinya, wata in bata sha fiya-fiya ba za ta fara shaye-shaye. Wata in bata fara shaye-shaye ba za ta gudu ta bar gidansu. Wata in bata yi wannan ba za ta samu ciki. Wata za ta samu ciwo da irin wannan. To ni shawarar da zan ba wa mutane irin wa'inda abubuwan nan ya samu 'yan uwansu, ba haka ya kamata su ringa treating mutumin da ƙaddara ta zo ta same shi ba. In ɗan uwanka ko wani naka ko wani makusancinka ko maƙocinka ko wani wanda ya gudu, masu gudun hijira irin wannan abun, ko wanda an ɗauke su an yi garkuwa da su, bayan an yi garkuwa da su sun dawo gida, sai ki ga duk an canza musu. To wannan abun depression yawwa.
Ana ƙyamatar su.
To ba haka ya kamata a ringa treating mutane ba, saboda wannan za ki ga ya jawo mace ta shiga wani hali, wata har asibitin mahaukata. Wani lokacin mun kai ziyara asibitin mahaukata, za ki ga wasu wannan dalilin ne ya sa ƙwaƙwalwarsu ba za ta ɗauka ba, sai su haukace.
Ana kai wasu.
Kun taɓa afkuwa da irin wa'innan wa'inda ɓarayi suka shiga cikin gidajensu aka yi lalata da su, inda wata ko ta kashe kanta ko kuma take da niyyar yin wannan abun?
Akwai wani gida da muka je. Ita yarinya ta sha fiya-fiya, bata kai da ta mutu ba, aka kumfa ta fara fitowa daga bakinta, aka kai ta asibiti. Banda wanda kuma suka fara shaye-shaye, banda wanda akwai yarinyar da ta gudu, aka je aka kamo ta, ita kamo ta ma aka je aka yi. Saboda kuma da aka zauna ana yi, me yake damun ki, me yasa kika gudu? Shi wannan amma case ɗin Hisba ma aka kai. Me yasa kika gudu? Ta ce kowa ƙyamatar ta yake yi. Ba ta jin daɗin rayuwarta, shi yasa ta gudu, ko za ta ji daɗi, inda ta gudu ma ko ba ta jin daɗi. Irin wannan sai ki ga ya sa mutum ya ji shi kamar ba mutum ba. Ba ƙyamatar mutum ya kamata a yi ba. In ya samu ciki ko ya samu ciwo, wasu ai suna yoyon jini, yoyon fitsari.
Yin fitsari.
Ba irin wannan ba, treating ɗin mutum a lallaɓa shi, a nuna mai shi ma mutum ne, ƙaddara ce ta faru da shi, wanda ƙaddara bata wuce ta hau kan kowa ba. Tunda ba wai haka kawai mutum ya ji ra'ayin Ya je ya iskanci ya samu wannan ƙaddara.
Mm.
Ƙaddara ce ta afku. To wannan abin da mutane suke yi ba daidai ba ne ba.
Wasu maza da yawa suna ganin cewa a wajen bacci da mata suke yi suna shigo da bai dace ba shine yake kaiwa har da ɓarayi za su zo su yi wannan lalatan da su.
Mm.
Ke a ganinki kina ganin hakan ne?
Ai in mutum yana cikin gidansa, gidan mutum ai gidan shi ne.
Mm.
Ya kamata in kana cikin gidanka, in baka sake a cikin gidanka ba, sai ka ɗauko hijabai ka ɗora saboda kan wani ya zo ya. Ai wannan ba daidai ba ne a ce wai mutum ya yi shigar banza ba ne ba. Ai gida, me zan ce, gida ai hijabinka ne wanda zaka iya yin shigar da kake so.
To amma Hajiya Rukayya, idan mun duba akwai inda kuma ake sake samun ƙalubale irin wannan wanda mata ke fuskanta. Idan mun duba Aisha, cikin gida za ki ga a cikin gidan ana samun wa'anda suke ɓata tarbiyyar matan, musamman za ga wasu 'yan aiki ne suna gidan, amma masu gidan mazan kenan ba tare da sanin matan gidan ba za su ringa neman su a ɓoye, wanda idan kuma suka ƙi amincewa za su yi musu barazana da koransu ko kuma su kashe su ko wasu abubuwa makamantan haka, wanda za ka ga mace tana rayuwa a cikin gida kamar ba ta da lafiya kuma babu wanda ya sani.
Mm. Mm. Mm.
Nan ko wani abu ne makamancin haka irin na cin zarafin mata ake fama da shi a cikin gida wanda mun san ba tare da iyaye sun sani ba.
Ba tare da iyaye sun sani ba.
Mm.
Wata ba wai shigar banza bace ba take sa a yi wa a keta haddin yarinya.
Mm.
Ba irin abin da har mace ma fa tana iya ɓata mace. Don akwai wani case da na taɓa ji.
Mm. Mm.
Ita mai aikin ce take ɓata yarinyar.
Yarinyar gidan.
Take ɓata yarinyar gidan. To ba irin cases ɗin da ba za ka mace ta ɓata mace, namiji ya ɓata namiji, duk babu irin wannan, duk ba irin abin da ba a yi ba.
Mm. Mm. Mm.
Amma a wannan wato kafa da kuka buɗe, me kuke yi ko kuke gudanarwa ko kuma nuna ma iyaye ta wane ɓangare ya kamata a ciwo maganin abin nan? Tun da muka taso muke yara ake maganan keta haddin mace,
Mm. Mm.
Kuma har yau ba a daina.
amma har yanzu ba a kai ga an ci galaba ba. Me ke faruwa?
Kin ga masu aiki suna ina irin a ce dambu in yayi yawa baya jin mai.
Mm.
Mm.
Kin ga su masu yi suna yi ɗin. Kuma ko da yaushe a cikin jajircewa suke. Kamar yanzu ke ce yau kin ɗauki rigarki kin ba wani, sai ki ga ya lalata ya ƙi alkintawa.
Mm. Mm.
To gobe za ki so ki ƙara bashi ba.
Mhm.
Amma in kina zuciyarki za ta ringa miki zafi akan wannan ɗin nan, kina so ya gyaru.
Mm.
Gobe za ki yi, jibi za ki yi. To mu ma a cikin gidanmu ya kamata mu gyara. Ke a matsayinki na mahaifiya kina tare da 'ya'yanki da maza, maybe akwai wasu ko 'yan uwan miji ko 'yan, ki tsare yarinyarki.
Mm. Mm. Mm.
Akwai matan da zaka ga yara kana tafiya a waje
Mm.
Mm.
za ka ga yara ba wando ko an saki 'ya'ya saka barkatai haka.
Mm. Mm.
To duk wannan matsalolin duk suna faruwa da irin wannan.
Suna janyo mm.
Mu kanmu mu gyara kanmu. Sai mun gyara kanmu fa duk yanda na waje zai yi ba kamar na ciki ba.
Mm.
Duk irin ƙoƙarin da masu gidauniya suke yi ba wai ba a yi ba, da irin su Hisba, su police.
Mm.
In ka je police station za ka sami irin wa'innan cases ɗin barkatai. In ka je Hisba za ka samu, masu foundation za ka samu. Ko da yaushe mu ba mu canza ba, kuma kullum masu yi ɗin suna yi. To su ma 'yan gidan fa ya kamata su ringa ƙarfafa mana gwiwa.
Mm.
Mm.
Kuna ƙarfafa mana gwiwa, a haɗa ƙarfi da ƙarfi a yi maganin abu.
Mm.
Mutum ɗaya ba zai iya yi, ba zai iya cewa zai yi wannan abun ba.
Mm.
Ga mata da ake hana su ayyuka ta ɓangarori irin waƴannan keta haddi ko kuma a wajen aiki wasu suna amfani da daman nan don cewa wannan in baki yi
Mm. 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 In baki kaza ba.
Eh,
kaza ba,
Mm.
sosai akwai irin wannan.
ba za mu baki aiki ba, ko kuma idan baki yarda da mu ba za mu kore ki ko kuma wannan abun.
Mm. Mm. Ba za ki ji daɗi. Mm.
Wannan wani ɓangare kuke bi don gyara ma'amalar mata a wajen ayyukansu?
Yawanci matan in wannan abin ya faru da su basa zuwa su faɗa.
Mm. Mm.
Sai dai kawai ki ji zancen a titi.
A titi.
Kaman ba ku samun ire-iren wannan.
Ba ma sa gaskiya.
Mm.
Mm.
Sai ga yanzu ke za ki ji tsoro ki ce bari ki je ki kai ƙara.
Mm.
Maybe har ma ta bayar da kan nata
Mm.
Mm.
ko ba ta yi ba ta haƙura.
Mm.
Sai dai kawai ta je ta faɗa ai wani ya yi min kaza.
Mm.
Mm.
To wannan sai ki je ki sami Hisba, police, ki kai police station, ki kai wa masu gidauniyoyi, duk wanda kika san zai taimaka miki.
Mm. Mm.
Wannan abu in kika yi kin kori gaba.
Mm.
Mm.
Amma kin je kin yi ko baki ba, kin ji kawai da ki wannan abun gwara ki haƙura. To na bayan ki fa, in ke kina da imani ba lallai wata tana da imani ba.
Mm.
Amma in kika je kika kai ƙara kamar kin yi protecting.
Na baya kenan.
Mm.
Yauwa, kamar kin yi maganin ciwon Da zai iya samun baya.
Mm.
Ke ma kin samu lada, kuma ke ma kin kare kanki.
To amma Hajiya Rukayya, ba ki ganin cewa su ba mamaki suna tsoron cewa idan suka kai ire-iren gidauniya, ba lallai gidauniya ta ɗauki wannan matakin da ya kamata su samu ba? Ba mamaki yauwa gidauniya tana da nata iyaka wajen ganin cewa ta tsaida faruwar ire-iren wannan abun.
Wato gidauniya tana da nata limitations ɗin.
Misali ni yanzu Aisha, a ce ni ne abun ya faru da ni, ina tsoron in zo in faɗa ma irin gidauniya irin na su Rukayya, ya zo kuma ba su yi min abin da nake so ba, ni kuma na bar.
Ana ma zargi, ko kuma bari in bar maka da nan ta gefe ɗaya.
Na.
Ana zargin gidauniya irin taku haka na cewa kuna son ku ji sirrin mutane ne, amma ba kwa amfani da abin da yake faruwa, sai dai dan mutum ya zo ya faɗa muku sirrin shi, daga baya ku ɗauke shi hoto ku bubbuga shi a duniya, wanda kuma ba a cin galaban wannan abu.
Domin gyara. Kuma ba a mai maganin abin da kukan da ya kawo ba.
Wannan expectation ne irin na mutane.
Wato tunani kenan?
Tunani ne irin na mutane.
Na'am.
Yanzu ba fa mutum ya je ya kai ya ga an yi ba, ko ya ga ba a yi ba tukunna ya zo ya faɗa.
Ba mamaki wasun sun yi ai.
Kawai dai kawai tunani ne mutum zai to ai in na je na kai ma. Kuma da rashin wanda kai yake tare da kai sai ya ce kar ka kai ka tona kanka asiri. Yanzu fa wannan kar ka kai ka tona kanka asiri an wuce wannan gurin.
Na'am.
Akwai a social media za ka ga masu irin gidauniya irin naki suna ambatan cewa an yi kaza, an masu kaza, hide my ID, whatever da sauran makamancin haka.
Yawanci kaman
So a wannan ɓangarorin mukan gani cewa wannan tozarci ne da kuma rashin kare hakkin mace. Kuma bai kamata a ce irin waɗannan gidauniyan ba suna yi suna nuna cewa a rufe ID ɗin, wasu ma ba sa rufewa, za su fito da shi su nuna ma duniya, wasu har da hotuna muna gani.
sosai.
Ke kina ganin cewa ba cin zarafin ba ne?
Wannan cin zarafi ne wannan. Kuma mu ma muna faɗa wayanda suke tasowa, wayanda suke irin wannan kuskuren kullum ana faɗa. In ka je in ƙanwarka ce ba za ka yi mata wannan ba. Cin zarafi ne, to wa'innan su suke ɓata wasu. Kin san aiki kala kala ne. Kuma kowanne yana yin daidai yana yin ba daidai ba. To a yin daidai ɗin sai ka zo har ka ɓata aikinka ka zo ka yi ba daidai ba, kuma wannan kuskure ne. Ka samu wata ka ɗora ta. Ai duk macen da ta zo ko namiji ya zo ya kawo maka matsalarsa, ka shigar da in ofis ɗin naka ciki da falo ne, ka shiga da shi can ciki.
Kar ka bar shi a falo.
Yauwa, ka zauna ka ji kai da ka zauna ka ji menene matsalarsa.
A gurguje, ba wai na katsi numfashinki ba. Wasu suna ganin wajen cin abincinku ne kuna yin wannan gidauniyan ne don ku samu abu ku cika aljihunku. Hakan batun yake?
Kai, to ai kin san wannan duk zance ne na mutane.
Dan ka san cewa ake da zaran an ce gidauniya na kaza, an yi kafa ne na neman kuɗi.
Haka ne.
Za a bi nan ministry, nan wajen babban mutum a karɓi kuɗi, wanda gidauniya za ta tara kuɗi ko ta nuna ma duniya ana nema ma wane taimako. Da zaran an samu sai a ce an nemi inda kuɗin yake an rasa. Ana ganin cewa irin waɗannan gidauniyan kuna jefawa ne a aljihunku.
Ba ku aikin da ya kamata.
To kin ga kowa da yanda ya ɗauki aikinsa.
Eh, haka yake.
Ni kin ga tun da na buɗe gidauniyar nan ba wanda ya taɓa ɗauko naira ɗaya ya bani, amma na je ƙauyuka sun fi 10. Banda gidan marayu da asibitin mahaukata da prison da muka je da ƙauyuka da muka je muka raba wa pad wanda suke fama da infection irin wa'innan.
Asibitoci.
To kowa da yanda yake ɗaukan aikinsa, da wanda zai kira ka ya ce gidan shi ba abinci, da irin abin da abubuwan da kake rabawa, kuɗi ne, abinci ne, taimako ne, uniform ne, duk wa'innan.
Taimako dai.
To duk wanda ya ɗauki aikinsa, ai ka san kowa da yanda yake ɗauka. Duk wanda ya ɗauki aikinsa da kyau sai aikin ka ya kai ka aljanna ko ya kai ka wuta. Ya kamata wanda duk wa'inda suke da gidauniya haka ina ba su shawara. Wannan kallo da ake yi mana, ku nuna fa ba haka muke ba. Saboda wasu ne suke ɓata wasu.
Da zaran an gan ku, kun gan ku fes fes, amma sai a ga waɗanda ake lura da su ba fes fes suke ba.
Haka ne Aisha, kuma musamman wani lokacin abin da mutane suke kokawa da su irin gidauniya, za ki ga mutanen da ake tallata su ana neman kuɗin ya kamata a ce ana musu, amma sai dai a tallata cewa ga kaza zai faru, muna so mu yi kaza, kuma in an yi yauwa ba za a yi ba, ba za ka sake ji ba, ba za ka ji nawa aka
Eh, kuma in an yi aikin kuma ya kamata a nuna.
Kuma an rufe maganan.
tara ba, ba za ka ji me aka samu ba, ba za ka ji ya aka yi ma wannan bawan Allah ba, sai ka ji an rufe babi. Ba mamaki wannan mai gidauniyar bai da mota hawa kyakkyawa, sai ga cikin wata ɗaya, wata biyu, shekara ɗaya ka gan shi a cikin babban mota.
Abin da ake muku kallo kenan.
To amma kamar kuma yadda ta faɗi, kamar abin ba duka
Ba duka ba ne aka zama ɗaya.
Ba duka ba ne.
ba ne.
Za ga wani ma kawai yana ganin yana da wata dama da ba wai wannan gidauniyar ba ce.
Eh, na'am.
Kaga kamar ni ba wannan gidauniyar Ce aikina ba.
Ce a gaban ki ba. Na'am.
Ba ita bace ba aikina. Duk wanda ya sani ya sani da business ɗina na baya.
Na'am. Na gefe.
Wannan kawai ra'ayina ne na in taimaka wa mutane, shine kawai na ɗauki wannan.
A gurguje, me za ki ce ma mata masu kallon ki ga yanayin da kika fito? Mun san a da kin sha wahala ko gwagwarmayar rayuwa. Za ki iya faɗa ma masu kallo kaɗan daga cikin irin gwagwarmayar rayuwa da kika sha da kuma yadda kika zama iya yanzu, kuma da shawarwarin da ya kamata ki ba su don ganin cewa su ma sun kafa kansu sun zama wasu?
Gaskiya akwai ƙalubale sosai kafin a zama haka.
Especially ga 'ya mace.
Ga 'ya mace sosai. Ya kamata in kin tashi, iyayenki suna da shi ba su da shi, duk wannan ki ajiye shi a side, ki zama ke ke ce. Kin gani tun ina yarinya babu irin sana'a har sa aya duk na ƙuƙƙulla. Ba irin wahala eh.
Wato waƙan Barmani Coge, a kama sana'a mata.
Yauwa, a kama sana'a, ki zama kin dogara da kanki, ƙannenki masu tasowa ko daga gidanku ne a ce kina taimaka musu, maƙotan a sa da ki dai ji ke ma yau za a ce ke ma kin taimaki wani. To wannan babban sa'a ne a cikin rayuwa.
To ga wanda ake zuwa cin zarafinsu, wato cin zarafin mata a cikin gidansu, maza da suke ƙyamatansu, kamata ya yi bai kamata kwata-kwata namiji ka ƙyamaci mace ba don irin wannan abu ya afku da ita. Zai iya yiwuwa ba da son ranta ba ne hakan ya faru da ita. Da yawan mata ana shiga gidansu a ci zarafinsu, su haifu su hayayyafa da yara saboda suna ganin cewa zubar da ciki yana hana haihuwa, wasu suna rasa rayukansu, ba abin da za su yi gwanda su haifi 'ya'yan nan. To abin dubawa a nan shi ne bai kamata duk mu'amalanka da wannan macen ba ka guje ta. Kai ma za ka iya haifan 'ya mace, ko kuma kana da ƙanwa ko kana da iyaye da sauran makamancin haka mai irin waɗannan abubuwa su faɗi a kansu.
Haka ne Aisha.
Muna godiya da kasancewa da kika yi a cikin shirin Barka da Safiya.
Ni ma na gode.
To yanzu kuma a gurguje masu kallon mu, za mu fara buɗe shirin da tattauna da fashin baƙi.
Wanda Abdulhakim ke tattaunawa tare da baƙinsa akan wani maudu'i da ya ɗauko na musamman.
Sai kuma mu je mu ɗauko muku wato shiri na musamman.
Wanda muke karɓowa daga sashen Hausa na Muryar Amurka.
Ina muka bar wasanni.
Wanda muke kawo muku daga nan tashar Farin Wata Shakallo.
Sai kuma mu je mu ɗauko muku wato ra'ayina.
Wanda Muhammad Shehu ke zuwa lungu da saƙo domin jiyo mana ra'ayoyin al'umma akan wani maudu'i na.
Daga ƙarshe za mu rufe shirin da tukunyar
Aisha, wanda Aisha ke shiga kicin ta koya mana yadda ake sarrafa abinci domin gyaran iyali da kuma zamantakewa na gida baki ɗaya.
Iya ayarin abubuwan da muke ɗauke da shi a yau take ranar Alhamis, da wa'innan za mu fara kuma da su za mu ƙarƙare shirin namu wato na Barka da Safiya. Har ila yau muna tare da babbar baƙuwar mu wanda ta mana fashin baƙi akan al'amura da yake faruwa a batu na mata.
Haka yake Aisha.
To masu kallon mu, a nan za mu kawo ƙarshen shirin Barka da Safiya, sai kuma gobe in Allah ya yi za mu kawo muku sababbin shirye-shiryen da muke ɗauke da shi kamar su nasiha, mahangar zamani, lafiyar mu da ma wasu sauran shirye-shiryen da za su biyo baya. Godiya ga babban baƙonmu da ta kasance da mu a cikin shirin Barka da Safiya.
Na gode.
Mu ma muna yi miki godiya da kasancewa da kika yi a mu.
Muna godiya.
To masu kallon mu, za ku iya kallon shirye-shiryenmu a YouTube channel ɗinmu inda za ku je wato Farin Wata Sha Kallo, ko ku je www.farinwata.ng, ko kuma ku je Canal Plus ku kalle mu, ko ku je Star Time channel 178/470. Za ku iya kallon mu kai tsaye a wayoyinku na salula a duk inda kuke a kuma ko'ina, kuma za ku iya ɗaukar lambobinmu don kasancewa da mu a cikin shirye-shiryenmu ko ɗaukar nauyi ko kuma ba mu shawarwari ko kuma tallata hajar ku a dukkanin shirye-shiryenmu. A madadin dukkanin abokan aiki wanda suka taimaka shirin ya zo muku, musamman Shu'aibu Sani da ya ɗauki wannan shirin, sai kuma godiya daga babbar baƙwarmu da ta kasance da mu, sai ni Aisha Salisu Muhammad da na shirya na gabatar tare da abokin aiki.
Tashi. Salisu Ibrahim Gadas.
Muke ce muku barka da
Barka da
Da
safiya.
safiya.
safiya.